Mu tashi ne a inda ko da Yazid ya yi wa Yasir magana a kan su bar gurin, maimakon su kama hanyar cikin gida ɓangaren su, ina sai kawai suka ɗauki mota suka fice a gidan ma gaba ɗaya. Dalili kuwa sun san yau gidan nasu ba wani daɗin zama zai yi ba a gurinsu. Suka kama hanyar gidan sarki na Nasarawa GRA. Har sun kusa da gidan suka tuna da batun abinci, kasancewar sun san ba za su dawo a lokacin ba. Tsayawa suka yi a daidai gate ɗin Audu Bako Sakatariya da tunanin abin yi. Yadda Yasir ya tsaya yana tunani ya sa Yazid kallon sa. Ko kafin ya kai ga yin magana tuni Yasir ɗin ya riga shi da cewa, "Malam ya dai, ka juya kan mota mu koma mana, ko kuwa za mu yi rayuwa a nan ne ba tare da abinci ba?" Kallon sa ya juyo ya yi kafin ya harare shi, "Ka san Allah, in dai ni zan yi driving ɗin nan to babu inda zan koma. Matuƙar kuwa ya zama dole sai mun koma, to sai dai kai ka mai da mu, amma ni yadda na fito babu yadda za a yi na koma yanzu. Haba malam, shi kuma abincin fa? Za mu yi rayuwa ne a haka?" "Oho, wannan kuma kai ka sani. Amma ni na riga na faɗa maka matuƙar zan koma, to babu dalilin da zai sa ni dawowa nan ma gaba ɗaya. Allah ya sa ka koma ɗin, amma ni dai ka san ba za ka sa ni yinin yunwa ba. Dan kai ka saba zaman haka, ni ma sai aka ce maka zan zauna ne? Sannan Acici, wai da kake wannan dagewa akan sai mun koma, shin dole aka maka sai lallai abincin gida? Ina cewa ga restaurant nan a gari, ka je mana ka ci idan ka damu." Hararsa shi ma yana ɗage kai. "Ka san Allah ni ma babu dalilin da zai sa ni cin abincin restaurant. Kawai idan za ka maida ni gida na ɗauko to, idan kuma ba za ka ba, ni ka bani motar na koma faƙat. Ko? Ni kuma na zauna a ina kenan? A nan kan straight kake son na tsaya jiran ka? Ina na sani ni ma, kawai ka bani guri ni na juya." Kallon sa Yazid yayi ya zabga masa harara kafin ya ja mota ya ci gaba da tafiya. A tunanin Yasir, ko da ya ji bai sake magana ba sai ya yi zaton ya haƙura ne akan za su koma ɗin. Sai dai ko da ya je daidai junction zai juya su koma gida kamar yadda ya faɗa, sai gani yayi ya wuce abinsa. Saurin kallon sa yayi zai yi magana ya ga ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Cikin jin haushi ya girgiza kai haɗe da yin ƙwafa yana cewa, "Ka san Allah bashi ka ci. Tunda ka yi min haka babu abin da zai sa ban rama ba." Bai bari ya kai ƙarshe ba Yazid ya tari numfashin shi da cewa, "Ka daɗe baka rama ba. Banda rainin wayo, ka san kana son abu ka kasa magana har sai da muka kusa zuwa sannan ka wani ce sai mun koma. To tunda baka koma ba ɗin ai sai ka min shiru ko? Kanka ake ji. Ina ganin za ka iya yin waya ai ka faɗa wa Ummi ta aiko maka da abincin nan. Amma ta ya banda rigima ka ce mu koma cikin wannan jama'ar? Dalla malam ni ka rabu da ni, ina ruwanka da ni da za ka bani wani shawara? Ka riƙe kayanka zai maka amfani a gaba." Kallon sa Yazid ya yi daidai sanda suka iso bakin gate ɗin shiga gidan ya saki murmushi mai sauti. Ƙwafa Yasir ya sake yi yana juya kansa gefe ba tare da ya sake tankawa abin da Yazid ɗin yake cewa ba. Bayan shigar sa harabar gidan, ko da Yazid ya yi fakin tuni ya fice ya bar shi nan cikin mota. Tsabar mugunta kuma irin ta Yazid, ko da ya fita sai ya zare key ɗin ya yi tafiyarsa da shi yana wasa da shi. Haushi ne ya sake kama Yasir, nan ya fito a motar yana girgiza kai cike da son yi masa muguntar da za ta wanke masa haushin da ya ƙunsa masa. Ya ci gaba da bin bayansa. Lokacin da Yasir ya iske shi a cikin ƙaton falon zaune, ya iske sa ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya da waya a kunnensa yana magana. Duk da bai san da wa yake wayar ba, hakan bai hana shi kallon sa ba. Dan yadda ya ga yana wayar sai ya sa mutum rantsuwa akan babu wata waya da yake, kawai dai ya sa ta ne a kunne saboda babu abin da ake iya ji. Cikin lokaci kaɗan ya gama abin da yake ya ajiye wayan ba tare da ya kalle shi ba. Kuma wani ka aika shi ya karɓo abincin, mun yi magana da Ummi yanzun. Ƙin kula shi ya yi, kana shi ma ya nemi guri ya zauna yana muzurai. A ɓangaren Jidda kuwa, tun da safe da ta shigo cikin gidan bata samu damar zama ba saboda aikace-aikacen da ke kansu ranar. Musamman kuma da ya kasance a ranar akwai wani taron. Tun safe da ta shiga ɓangaren Ummi ko kaɗan bata fito ba sai aiki take. Sai wajen gabanin sallar azuhur ta fito a kicin ɗin da niyyar zuwa ta yi sallah. Daidai ta fito tana shirin wucewa ta sanar ma Ummi ta gama aikin da take yi, sai ga Aisha ta shigo gefen cikin ɓacin rai. Ɗagowa Jidda ta yi jin yadda aka bangaje ta aka wuce da niyyar ganin ko waye. Nan take idonta ya sauka akan Aisha da ita ko kula ma ta buge mutum bata yi ba. Maganar da ta yi niyya ta fasa, kawai sai ta koma kicin ɗin da baya don ba ta son wani abu ya sake haɗa ta da ita. Komawarta babu jimawa Ummi ta fito tana neman ta. A kicin ta tarar da ita tsaye ta jinjina bayanta jikin cabinet tana tunani. Har shigowarta duk bata sani ba sai lokacin da Ummin ta fara magana.
Yauwa uwata, ke nake nema kuwa yanzun. Saurin juyowa ta yi tana sakin ajiyar zuciya, kana ta ɗan rusuna tana yin ɗan murmushi. Idan kin kammala aikin da kike yi, ina so yanzu ki yi ƙoƙari ki haɗa wa su Yasir abinci. Yazid ya sanar min za su turo wanda zai kai musu can gidan sarki na Nasarawa. Amsawa ta yi cike da girmamawa, nan ita ma Ummun ta juya da nufin komawa. Ita ma Jiddan ta koma bakin aikin nata. Bayan fitar Ummi bai fi da mintuna ba sai ga Sajida ta shigo kicin ɗin. Tun daga bakin ƙofar shigowa ta tsaya kawai tana kallon yadda Jiddan ke aikinta cikin nutsuwa da hanzari. A hankali ta taɓa baki sannan ta shigo ta buɗe freezer tana duba ruwa mai sanyi. Can gefe ta koma ta tsaya ta ci gaba da kallonta tana jinjina kai. Kafin ta gama shan ruwan ta fice ta bar ta tana ci gaba da aikinta. Kimanin awa guda da 'yan mintuna Jidda ta shafe kafin ta kammala shirya musu komai ta jera cikin basket. A nan kicin ta bar su sannan ta fita don zuwa ta sanar ma da Ummi ta gama. Bayan fitarta da 'yan mintuna da ta sake dawowa da niyyar ɗauka ta fita da su gurin direban da zai kai musu kamar yadda Ummin ta sanar mata ya zo tuni ita yake jira. Shigowarta babu jimawa kawai sai ta tarar da su Aisha tsaye kan basket ɗin sun buɗe flask ɗin suna niyyar ɗiba. Da saurinta ta ƙarasa inda suke ba tare da ta yi musu magana ba ta janye basket ɗin sannan ta kinkima za ta fita da shi. Cikin jin haushin abin da ta yi musu Sajida ta taso kanta gadan-gadan kamar za ta dake ta tana mata magana cike da gadara. Ke daƙiƙiyar ina ce da kina ganin za mu ɗiba ki wani zo ki ɗauke. Dalla can dawo ki ajiye mana kucaka kawai. Kalmar da ta ambata ita ta sa Jiddan tsayawa a inda take ba tare da ta jiyo ba. Bare su sa ran za ta dawo in kamar yadda suka faɗa. Sai dai ranta ya yi matuƙar ɓaci da kalmar da aka kira ta da ita. A hankali Aisha ta juya ta kalli Sajida kafin ita ma ta samu damar yin magana. Ke wai ba da ke ake ba ne? Kina jin mutane amma kin mana shiru, ke wawuyar ina ce? Ko da jin muryar Aisha take ya sa ta juyowa tana sakin murmushin mugunta ta kalle ta ido cikin ido. Cikin wani salo ta sake sakar mata murmushi tana karkata kanta kafin ta fara mata magana. Hi Aisha, ya kike? Ya bayan rabuwa? Wani mummunar faɗuwa gaban Aisha ya yi lokaci guda duka annurin fuskarta ya disashe saboda tsabar fargaba. Cikin rashin sanin makamar abin da ya dace ta yi ta shiga haɗiyar yawu. Ganin Jidda a wannan lokacin tuni ya sa ta kasa sake. Kanta Sajida ta yi da mamakin jin yadda Jiddan ta kira ta tana faɗin, "Ya ne sista, kin san wannan ne?" Bata iya ba ta amsa da baki ba sai ɗaga mata kai kawai da ta yi. Ko da ganin yadda Aisha ta koma a sanadiyyar ganin ta, kawai ya sa Jiddan ta juya abunta ta fice hannunta ɗauke da basket ɗin. Tana fita ita ma Aisha bata iya ci gaba da tsayawa a side ɗin ba ta bi bayanta. Sai dai bata ko yarda sun sake haɗa hanya ba. Direct bayan fitowar ta gefen Hajiya ta nufa, nan ta nemi tada wa Adda hankali akan lallai sai ta tashi sun tafi a dalilin laƙana wa kanta rashin jin daɗi. Ita kuwa Jidda lokacin da ta fito bayan ta nemi direban da za ta ba wa saƙon ba ta gan shi ba. Duk inda take zaton ya tsaya da kuma wanda ya dace ta tambaya duk ta yi, sai dai duk wanda ta tambaya sai ya ce mata ai bai jima da barin gurin ba. Hakan ya sa ta ɗan dakata tana jira ta ga ko zai dawo, amma har kusan mintuna aƙalla 30 babu shi bare labarinsa. Hankalinta ne ya ƙi kwanciya da jin shirin, nan take tunanin abin da ya dace ta yi ya faɗo mata. Har ta yi niyyar neman wani direban ta bashi ya kai musu kuma sai ta fasa saboda tunanin kada ta je garin neman gira ta janyo a rasa ido. Wannan tunanin ya sa ta kama hanyar fita kawai da niyyar kaiwa da kanta, duk da bata taɓa zuwa gidan ba amma ta san duk mai napep ɗin da ta tsayar ba zai kasa sani ba. Har ta fita bakin titi ta tare napep bata ko sake ganin ƙyallin direban ba. Don haka kawai sai ta hau kanta tsaye suka ɗauki hanyar State Road. Daidai ƙofar gidan ya ajiye ta bayan ta fito ta sallame shi ta ɗauki kayan tana kama hanyar ƙofar shiga gidan gadan-gadan. Ƙirjinta sai tsananta bugu yake. Ko da zuwanta nan fadawa suka tare ta da tambayar inda za ta da abin da ya kawo ta. Bayani ta musu na gurin waɗanda ta zo da kuma saƙon da ta kawo musu. Ai tun kafin ta gama faɗa suka dakatar da ita akan ta koma. Duk iya bayani ta musu ta kuma ba su hujjanta na zuwa amma fir suka hana ta shiga. Kuma abin takaici gare ta shine ta samu ma su karɓi kayan su kai shi ma sun ƙi, wai lallai sai dai ta koma da shi don ba su san wane irin abu ne a ƙulle a ciki ba. Rasa abin yi ta yi, don haka kawai sai ta koma gefe ta tsaya zuciyarta cike da tunanin mafita da ya dace ta yi amfani da shi a wannan gurin. Tana nan tsaye ta ɓata kusan awa guda ba tare da sun bar ta ta shiga ba ko su karɓi saƙon ba motarsu ta fito. A lokacin kuwa tuni Jidda ta gama gajiya saboda tsananin shan rana da ta yi, hatta da idanun nan nata tuni har sun fara sauya. Kallonta za ka gane ta wahala.
Har sun gota ta Yasir ya hango ta kawai sai ya tsaya da motar, kasancewa a lokacin shi ke driving. Ta side ɗin mirror ya ɗan sake kallon inda take, sannan ya yi baya kaɗan. A center inda take ya tsaya ya yi parking. Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya tabbatar itan ce, don da fari bai yi zaton hakan ba. Kawai dai ta masa yanayi ne da itan, shi ya sa ya kasa wucewa har sai da ya ji yana son dubawa. A hankali ya fito a motar, fuskarsa na bayyanar da mamaki ya furta, "Ƙanwata, ke ce a nan? Me kuma kika zo yi nan?" A ɗan tsorace ta juyo don lokacin saboda tsabar gajiya da tunani ji take kamar ba ta cikin hayyacinta saboda yadda ta jima a tsaye ita da bata cika jurarta ba. Numfashi ta sauke kafin ta ɗan saki murmushi tana satar kallon basket ɗin da ke gefenta. "Me kike a tsaye a nan ne ƙanwata? Na ga alamun ke ko ranar nan ba kya ji." Murmushin ƙarfin hali ta sake saki kafin ta janyo basket ɗin ta miƙa masa kawai da cewa, "Dama abinci ne na kawo muku, to kuma sai aka hana ni shiga, shi yasa ban tafi ba. Na jira a nan ko Allah zai sa na ga wani da na sani na bashi." Fuskarsa da mamaki ya kalle ta kafin ya furta, "Me yasa kika taho da kanki bayan mun aiko wanda zai karɓo?" "I babban yaya, Ummi ta sanar min ya zo amsa, amma kafin na fito na kawo masa saƙon sai na iske baya nan. Na tambaya kuma aka ce ba a san ina ya yi ba. Shi yasa kawai na ga ya dace na zo da kaina na kawo saboda ban san wane lokaci ɗin zai dawo ba." Murmushi ya yi yana jinjina ƙarfin hali irin nata, "Kuma sai kika ga dacewar tsayawa a rana ko?" "A'a, ba haka ba ne babban yaya. Da na zo ne suka hana ni shiga, shi ne na tsaya nan kawai." Da mamaki ya kalle ta kafin ya tambaye ta, "Amma me yasa baki kira ni ba da hakan ya faru?" Shiru ta ɗan yi tana sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta iya ba shi amsa. "Ai na manta wayar ne a gida, shi yasa." Jinjina kai ya yi kawai yana faɗin, "Shikenan, babu damuwa, kawo ko?" Miƙa masa ta yi tana murmushi ita ma. Bayan ya karɓa ta masa sallama kana ta juya za ta tafi. Da sauri ya dakatar da ita a nan inda take, sai da ya fara ajiye basket ɗin a boot sannan ya dawo inda take yana cewa, "Mu je ko na taka miki?" Babu yadda bata yi da shi ba akan ya je ita za ta koma da kanta kamar yadda ta zo, amma ya ƙi barinta ta tafi. Shi ya sama mata abin hawa ta shiga, duk yana tsaye yana kallon ta ya ƙi tafiya. Sai da ya tabbatar da sun ɗauki hanya sannan ne ya juya ya koma cikin motar. Duk abin da ya faru a idon Yazid aka yi. Ko da Yasir ya zauna, juya kan motar ya suka koma, don dama a time ɗin fitowa suka yi da niyyar za su je restaurant saboda sun jira dawowar kadimin da suka aika, amma sai bai dawo ba. Ba tare da ya kalle shi ba ya furta, "Me yasa ta zo nan?" Shi ma Yasir ɗin bai kalle shi ba ya ba shi amsa, "Wanda muka aika ne ya tafi nasa uzurin, shi yasa itan ta zo." "Babu wasu ne da za a iya bawa su kawo sai lallai ita?" "Ni ta ya zan sani bayan muna tare da kai a nan?" Kallon sa Yarima Yazid ya girgiza kai kafin ya juya yana kallon wani wajen. "Ai kai ka cika matsala, babu dama a tambaye ka sai ka ba da amsar da ba ita aka tambaya ba. A gurinka na koya." Rabuwa da shi ya yi don ya san matuƙar zai ci gaba da kula shi to fa haka za su yi ta yi har sai ya gaji ya ƙyale shi. Daidai sun ƙaraso bakin ƙofar Yasir ya ɗan dakata yana sauke glass ɗin gefensa. Saurin tasowa kadiman suka yi don yadda Yasir ya tsaya a gurin sun san da magana. Suna ƙarasowa gurin kuwa Yasir ya haɗe rai yana faɗin, "Daga yau kada wanda ya sake hana wani shiga matuƙar ya nuna akwai saƙon da ya kawo. Idan kuma za ku yi haka to ku jira har sai kun samu tabbaci daga gurin wanda aka zo gurinsa. Insha Allah ranka ya daɗe, za a kiyaye, a yi mana afuwa." Ba tare da ya yi magana ba ya rufe glass ɗin sannan ya ja mota zuwa ciki. Lokacin da ya yi fakin ne Yazid ya kalle shi, me hakan yake nufi kenan? Cike da rashin fahimta Yasir ya juyo yana kallon sa, "Me fa?" "Ina nufin abin da ka yi yanzu." "Oh, wai kana nufin yanzun kafin shigowar?" Jinjina masa kai Yazid yayi yana lumshe ido. Hana ta shigowa suka yi lokacin da ta zo. Tsaki Yazid ya ja wanda ya yi sanadiyyar dakatar da Yasir daga niyyar fita da yake yana sake kallon sa. "Lafiya malam kake irin wannan tsakin? Ka bari kawai, ni harkar sarautar nan ne yake bani haushi wani lokacin. Shi kenan komai kake da masu sa maka ido?" Dariya Yasir ya yi kana ya fice a motar yana ba shi amsa. "Kai dai ka sani, ni babu abin da zan ce a nan, kai ma kuma ka san wannan ba abu ne da zai sa ka dinga irin wannan maganar ba. Don wata rana war haka kai ne sarki." Wata juyowa Yazid ya yi yana kallon sa fuska cike da ɓacin rai. "Amma dai kai sam baka san me ya kamata ka faɗa ba wallahi." Dariya ya sake yi ba tare da ya tanka ba ya wuce abinsa ya bar shi nan tsaye yana kallon sa. Daidai bakin ƙofar gidan aka ajiye ta, tana sauka ta wuce abinta zuwa gida don huta gajiya, tunda Allah ya sa ta kammala duk wani aikin da yake kanta a ranar. Sanda ta buɗe ƙofar gidan ta shige direct, da zuwanta ta hau cire uban kayan da ta lafta wa jikinta.
Kana ta kwanta a kan gadon tana rufe idonta. Sai lokacin tunanin haɗuwarta da Aisha ya faɗo mata. Nan take ta yi saurin buɗe idonta tana miƙewa zaune. Zuciyarta duk ta cunkushe da tunanin abin da ya haɗa Aisha da gidan sarautar. Amma abin ɗaure kan shi ne duk sanda za ta yi tunanin wani abu sai ta ga sam ba shi ba ne. Ko da ganin ta kasa gano alaƙar tasu duk kuwa da yadda ta yi iya yinta, sai dai bata gano komai ba. Ƙarshe kuwa kan dole ta haƙura ta koma ta kwanta tana sakin murmushi. Zuciyarta na ƙisma mata abin da ya dace ta yi. Nan take ta furta, ko ma wace irin alaƙa ne sai na nemo. Har ta rufe idonta ta sake buɗewa a fili ta sake furtawa. Gaskiya ban yarda da Aisha ba, shin me zai sa duk waɗannan abubuwan da suka faru yanzu kuma na ganta cikin familin Mai Martaba? Shin da can Mai Martaba bai san ta ba sai yanzu ko kuwa? Anya babu wani ɓoyayyen al'amari a tattare da ita? Shiru ta sake yi tana tunani, dole ne na bincika na gano, amma lallai ne akwai wata a ƙasa. Ta jima tana tunani kafin bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai masu daɗi da kishiyar. Ɓangaren Aisha kuwa tun da ta shiga gefen Hajiya ta yi ta damun Adda akan lallai sai ta tashi sun tafi. Tun Adda bata ɗauki maganar tata serious ba har kuma ta fara gasgatawa don yadda ta ga Aishar duk ta koma wata sukuku da ita. Haka nan don babu yadda za ta yi ta shirya suka yi wa Hajiya sallama suka fito. Lokacin da Adda ta nuna Aisha su shiga gefen Fulani da Ummi su yi musu sallama ƙi ta yi. Haka babu yadda Addan ba ta yi da ita ba amma fir ta ƙi ta kafe a kan lallai sai dai itan ta je ta dawo. Itan tana jiranta a mota. Haka nan Addan ta wuce tana girgiza kai saboda tsabar takaici gami da mamakin abubuwan da Aishan ke yi yau kamar wata wacce ta samu matsalar shafar jinnu. Bayan fitowar Adda daga gefen Ummi saboda ita ce ta ƙarshe a zuwa yi musu sallamar da ta je. Dan sai da ta fara zuwa gurin Fulani sannan ta biya ɓangaren Ummi. Nan ta iske Aisha ta kwantar da seat idanunta a rufe ta dafa kanta da hannuwanta. Kallonta Adda ta yi tana faɗin, anya ko Aisha za ki iya driving ɗin nan yau? Ɗagowa ta yi tana buɗe lumsassun idanunta ta kalli Adda haɗe da sakin murmushin ƙarfin hali tana ba ta amsa. I Adda, zan iya maida mu gida. A'a fa Aisha, na ga alamun jikin nan da gaske kike ba kya jin daɗin sa. Gaskiya idan da hali ki bari kawai a samu wani ya maida mu. Ba na son a samu matsala ne. Zan iya Adda, babu matsalar da za a samu. Ba don ta yarda ba ta haƙura ta shiga tana faɗin shikenan, Allah ya kai mu gida lafiya. Amsawa ta yi da amin sannan ta yi wa motar key suka bar gidan. Har suka koma gida ba a samu wata matsala ba, haka babu wata hira da ta wakana tsakaninsu. Sanda suka isa suna shiga gida Aisha bata iya zama a falon an yi hirar ranar da ita ba. Tunda suka shigo ta saita ƙafafunta ta yi sama sai ɗakinta. Tana shiga kuwa nan ma in ta maida ƙofa ta kulle tana ajiye mayafi da jakarta. A gefen bed ɗinta ta zauna tana tura head tie ɗinta baya zuciyarta duk a cunkushe. Saboda tsabar fargaba da ta addabi zuciyarta. Me yasa zan ganki? Me yasa? Me yasa? Wayyo Allah na! Gaskiya ban so ba. Me yasa sai a wannan lokacin zaki bayyanar min? Lokacin da kwanciyar hankali da nutsuwa suka same ni. Gaskiya Jidda ganin ki sam bai zame min alkhairi ba. Me zai sa mu sake haɗuwa bayan a baya ma ba alkhairi ya haɗa mu ba? Shin wannan karon ko da me kika zo min? Ire-iren tunanukan da suka damu Aisha kenan a yinin ranar, yini guda tana cikin ɗaki. Ƙofar ta a kulle ba tare da ta ko iya sake saukowa ƙasa ba. Bare a sa ran za ta iya tsinana wani abu. Adda kuwa ko ta ga haka nan ta sa Ladidi a gaba akan lallai sai ta duba mata halin da Aishar ke ciki. Lokacin da ta je ta tarar da ɗakin a kulle komawa ta yi ta sanar ma da Addan abin da ta gani. Rabuwa da ita duka suka yi don a yanayinta ta gama fahimtar damuwa ce kawai a tattare da ita. Haka duk sai ba su sake kawo komai ba suka zuba mata ido har zuwa dare. Kwanaki 2 Aisha ta ɗiba tana jinyar zuciyarta da gangar jikinta. Don gaba ɗaya cikin kwanakin ganin da ta yi wa Jidda sosai ya haddasa mata wani irin ciwon jiki mai tafe da zazzafan zazzaɓi. Cikin kwana 3 duk ta zama wata iri. A kwana na uku ne shi ma da ƙyar aka samu ta ware bayan da Adda ta kai ta aka mata allurai. Bayan warwarewarta babu jimawa Adda ta ɓullo mata da wani salo. Haka nan suna zaune a falo dukkansu. Aisha ta yi nisa cikin tunanin da ya zame mata jiki a cikin kwanakin. Adda ta waigo ta kalle ta sannan tana cewa, shin kin yi tunani akan maganar da kuka yi da Sajida kuwa? Shiru Aisha ta yi ta zuba wa guri guda ido ba tare da ta ba ta amsar tambayar da ta mata ba. Sake maimaita mata tambayar ta yi amma nan ɗin ma sai gajiya ta yi da magana. Don yadda a lokacin shi ma Aishan ta yi shiru.
Fusata ta yi ta kai mata mangari cikin zafin nama don tsabar takaicin da ta ji. Zafin dukan da ya sauka jikinta ne ya sa ta firgita tana sosa gurin. Harara Adda ta watsa mata cikin masifa ta hau ta da faɗa. Idan ba iskanci ba kina ji ina miki magana amma sai ki min banza kamar ina magana da gini. Kanta ta sauke ƙasa kana ta furta, ki yi haƙuri Adda, wallahi ban ji ki ba. Dama ta ya za ki ji ni tunda kin sa wa ranki jaraba da masifa? Dama-dama ma a ce kin yi tunani ne akan abin da ya dace da rayuwarki. Amma saboda sakarci da rashin sanin ciwon kai kin nuna hakan bai miki ba. Yarinya ƙarama ta iya tunanin abin da ya kamata, amma ke da yake sakara ce kin kasa fahimtar inda ya kamata ki yi tunani. Sai neman jefa kanki a wahala da kike yi. Ai wallahi ko dai ki yi hankali ki san inda natsuwa da hankalinki suke, ko kuma ni da ke mu sa ƙafar wando tare. Ladidi ce ta kalli yadda Adda take ta faman faɗa bakinta har kumfa yake saboda bala'i. Cikin sassauta murya ta fara bawa Addan haƙuri kafin ta tambaye ta abin da ke faruwa. Yo ba dole ki ga ina wannan bambamin ba. Yarinyar nan tana neman yi mana baƙin ciki. Fi sabilillahi ki duba ki ga yadda alkhairi ke neman samun mu amma tana neman yi mana tsakiyar da babu ruwa. Jinjina kai Ladidi ta yi kafin ta yi magana, to ni Adda ai ban san duk akan abin da kike magana ba. In ban da ke da ita babu wanda ya san akan abin da kuke magana fa. Yo dama ai dole ne na yi faɗa saboda Allah ki duba ki gani. Nan wai Sajida 'yar wajen Matawalle ta sa yarinyar nan a gaba tana nusar da ita hanyar alkhairi. Amma buɗar bakin 'yar banzar sai ta nemi gaya wa Sajidar ma magana. Saboda Allah menene laifi dan ta ce sun dace da Yazid? Ƙifƙifta ido Ladidi ta yi kafin ta buɗe baki. Kalmominta na tsinkewa ta furta, a'a Adda, da wane Yazid kike magana ne a kai? Kallon rashin fahimta Adda ta yi mata kafin cikin jin haushi ita ma ta furta, wane Yazid ko nake nufi idan ba ɗan gidan mai martaba ba? Ko kuwa akwai wani Yazid da kike tunanin zan yi maganarsa? Saurin girgiza kai ta yi tana ba wa Addan amsa, a'a Adda babu. To ai shi ne na faɗa miki saboda tsabar wauta irin ta yarinyar nan take neman ta cuce mu duka. Idan ba dama irin su marasa tunani ba ta ina mutum zai samu wannan damar ya nuna baya muradinta? Haka ne Adda, maganar ki ni ma na tabbatar babu wanda zai yi hakan. Gane min hanya dai 'yar gari, ita kuwa ai kin ga ta tsaya shirme. Ke idan ma ba kya so wallahi ta dole sai kin koya wa ranki. Dan ni dai wannan maganar ban ɗauke ta abar wasa ba. Kuma yanzun nan ma ba da ɓata lokaci ba zan yi ma Hajiya magana a kan ta tuntuɓi mai martaba da maganar kawai. Tun kafin a samu wasu su yi mana shigar sauri. Babu wanda ya iya ko da tari a cikin saboda yadda take ta faɗa kamar za ta aro baki a wani gurin. Haka ranar Adda ta yi ta faɗanta babu mai tanka mata sai dan kanta kuma da ta gaji ta bari. Sai dai abu kaɗan za a iya sa ta sake taso da kwantacciyar masifar da ta adana. Da dare bayan sun gama hirarsu Addan ta yi musu sallama ta shige ɗakinta ta bar su nan falo suna kallo. A hankali Ladidi ta juyo ta kalli Aisha da duka cikin kwanakin bata cika wata walwala ba bare fara'a. Ta dafa kafaɗarta kana ta fara magana. Aishatu, lafiya kike dai ko? Na ji kin yi shiru. Murmushin ƙarfin hali ta yi mata tana girgiza mata kai. I baba ina lafiya. I baba ina lafiya. To Allah ya sa haka ne, amma idan kin ji kina da wani damuwa kada ki ɓoye min kin ji ko? To ta ce kafin ta yunƙura za ta tashi. Dakatar da ita Ladidi ta yi tana faɗin, ni kuwa da na so mu yi wata 'yar magana da ke idan ba abin da za ki yi yanzu. Kamar Aisha ta ce wa Ladidi tana jin bacci sai kuma ta fasa kawai ta koma ta zauna tana kallon ta da cewa, to baba ina sauraren ki. Shin menene ya faru tsakaninki da Sajida da har ya janyo Adda take irin wannan faɗan? Shiru ta fara yi kafin daga baya ta fara bawa Ladidi labarin duk abin da ya faru tsakaninsu a ranar. Tana gama bata labarin ta kalle ta da fuskar tausayi tana cewa, shin don Allah baba ta yaya zan aminta da wannan haɗin bayan duk abin da ya faru a baya? Na tabbata matuƙar ya san ni ce har kuma ya shaida ni da duk abin da ya haɗa mu a baya. Ina da tabbacin babu yadda za a yi ya amince matuƙar dai yana cikin hayyacinsa. Dariya Ladidi ta saki mai ban mamaki. Ko ga ita Aisha tunaninta maganar tata za ta ba wa babar tata mamaki kamar yadda ita ma take ciki. Tun daga sanda suka yi magana da Sajida har zuwa yau da Adda ta tada maganar. Mamaki ne ya kuma bayyana akan fuskar Aisha matuƙa kafin ta kalli Ladidi tana shirin yin magana. Saurin dakatar da ita Ladidin ta yi tana faɗin, tabbas Adda ta yi gaskiya ko kaɗan Aisha ba ki yi tunani ba. Shin har kin manta da abin da ya faru ne a shekaru 5 da suka gabata gare mu? Ko kin manta da adadin masifa da bala'in da aka jefa mu, wanda duka ta dalilinsa hakan ya faru? Aisha ki yi tunani matuƙar aka ce kin manta ina mai tabbatar miki da ya zama wajibi ki tuna. Domin kuwa Na jima ina roƙon Allah ya ara min dama da lokacin da zan rama abin da aka min ba da haƙƙina ba. Yanzun kuwa lokaci ya yi da dama ta samu wacce za mu ɗauki fansar duk wani zunubi da aka aikata mana. Ya zama dole idan ma mafarki kike ki farka, don wannan dama ce mai kyau ta samu, da mu ma za mu yi amfani da ita wajen rama duk abin da aka mana. Famfo babu irin wanda Ladidi bata yi wa Aisha ba a wannan daren. Tun babu sha'awar ta ƙulla alaƙa da Yazid ɗin a cikin zuciyarta, har ta fara jin sha'awar aikata hakan ba don komai ba sai don tuna mata da irin azabar da aka gana musu a gidan yarin. Nan take zuciyarta ta fara bushewa, ta shiga tunanin irin hanyoyin da ya kamata ta bi ta rama duk abin da ya faru. Ladidi kuwa bata bar ta iya haka ba, har sai da ta tabbatar ta gama karɓar duk wani ƙuduri nata. Dare da ya fara tafiya ne ya sa kan dole suka wa juna sallama a lokacin. Bayan da Ladidi ta tabbatar da Aisha ta dawo kan network, sannan ta sallame ta ta tafi ɗaki. Ita kuma ta ci gaba da zama nan tana sakin murmushi mai cike da tunanin irin nata matakin da za ta ɗauka a kan duk wanda yake da sa hannu a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.